Hadijar Yarinya kashi na 21.
Ya wuce part ɗinsa, yana shiga bedroom ya kunna hasken ɗakin ya hango Salma ita da Azan suna bacci abinsu. Kayansa ya ɗauka ya fita part ɗin Farida ya koma ya kwanta. Washe gari da safe wanka ta yi, ta yi wa Azan suka shirya, ta haɗa tea ta sha ta fita zuwa school. Ƙarfe 2 suka tashi ta wuce gidan Ummi. Ummi na part ɗin Laure tana bata magani, saboda haka kicin ta shiga, masu aiki na girki. Dafa indomie ta yi, ta ɗauko madara mai sanyi ta zauna tana sha har ta kammala ta kwanta kan kujera saboda ta gaji. Azan kuwa baccinsa kawai yake har bacci ya soma ɗaukar ta Ummi ta shigo. Salma ta tashi suka gaisa, ta ɗauki Azan suka haura sama. Bayan sun zauna Ummi ta ce, "Salma, magana za mu yi. Da farko ina mai baki haƙuri akan wannan auren da Sultan zai ƙara. Wallahi da na san ba zai iya zama da ke ke kaɗai ba da ba zan aura mai ke ba." Ɗagowa ta tana kallon Ummi cikin kwantar da murya ta ce, "Ummi na, ke fa mahaifiyata ce ba wai surika ba. Wallahi kunya nake ji da nauyi in kina bani haƙuri akan wani abu sai in ga kamar har yanzu ban ƙarasa zama 'ya a gurin ki ba. Babu abin da nake buƙata a gurin ki face addu'a. Ummi na, kowa da tashi kalar jarabawa. Ko ban auri ya Sultan ba, duk wanda na aura sai na zauna da kishiya har guda biyu. Fata na kawai Allah ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da juna, ya bashi ikon yin adalci. Amma wallahi Ummi, ko kaɗan ban damu ba saboda mijin mace huɗu ne, ba za mu ja da ikon Allah ba. Duk matar da ya aura to shi ne mijinta. Abin da Allah ya rubuta ne ba mai hani, dole sai ya faru. Amma ita kishiya ba ta da daɗi ko ta kara ce. Dole ka ji zafinta ko yaya ne." Salma ta faɗi tana fashewa da kuka wanda ita kanta ta rasa dalilin yinsa. Rungume ta Ummi ta yi, ita ma idanunta na cikowa da ƙwalla sosai. Salma ta bata tausayi, yarinya ƙarama kishiya har guda biyu cikin watanni da aurensu. Ko amarci ba ta yi ba, bata hana ta kuka ba sai da ta yi mai isarta. Ummi ta gaya mata magana mai kwantar da hankali da natsuwa, ta ce ta je ta yi wanka ta zo su fita. Haka ta yi wanka ta dawo ta buɗe jaka ta saka abayarta ta sauya Azan kaya suka fita. Unguwar Tudun Wada suka je gurin Anty Yanda mai kayan mata, 'yar zuru ce, 300,000 Ummi ta zube mata saboda kayanta akwai tsada, amma fa akwai biyan buƙata. Ta haɗa wa Salma kaya masu kyau na gyaran jiki suka wuce can Sabon Gari. Ta duba part ɗin Farida da na Nihal saboda yau da safe aka zuba mata kayan ɗaki. Farida ma an zuba mata nata don tare suka fita da Sajjad, ta zaɓi kalar da take so. Ta shiga part ɗin Salma ta duba kayan da Sajjad ya saka mata, ba su kai na Farida ba, saboda haka ta kira masu aiki aka fitar da su. Daɗin da ta ji, kayan da ta zuba wa Salma a wancan gidan sun ci uban na Farida da Nihal su 10. Fita suka yi zuwa kamfani, ta kwasar wa Salma wasu kujeru da gado masu masifar tsada. Suka shiga ɓangaren kayan kicin ta kwaso mata masu tsadan gaske. Kayan ƙawata falo ta ƙara siyan mata. Suka wuce gurin mai hoton da ta saka aka buga wa Salma suka karɓo, sun yi mugun kyau don hoton da aka yi musu ne ranar fatin Sajjad da Farida. Suka dawo gida, suna shiga ana sauke kayan. Sajjad na dawowa shi da Farida. Ummi kuwa bata kula su ba suka shige ciki don an kammala saka wa Salma kaya. Ta sallame su suka wuce har hoton an maƙala a babban falo da saman ginin steps ɗin da zai sada ka da babban part ɗin. Ko ina an ƙawata shi gwanin sha'awa, sun yi kyau masha Allah. Farida kuwa part ɗinta ta shige don ba za ta iya gaida Ummi ba. Shi kuwa ya shiga na Salma saboda ganin kayan da ya saka mata an fitar da su waje. Gaida Ummi ta yi karaf cikin sakin fuska. Salma kuwa bata kula sa ba. Tana tsaye gaban ƙatuwar tibin da Ummi ta sauya mata tana ɗaura fulawa a gefe. Ya ce, "Ummi, lafiya aka fitar da kayan Salma waje?" Ummi ta ce, "Ba su yi min ba ne. Kana iya ƙara wa matanka da su idan akwai mai buƙata, don ‘yata ta fi ƙarfin su. Wallahi ina ce ko ba kai ne mijin Salma ba za ka siya mata kaya masu daraja da tsada, amma kana matsayin mijinta ba kai wannan ba sai waccan banzan ka narka wa dukiya. To ni kuwa ‘yata ta fi haka don ka san ta fi ƙarfin komi wallahi." Kunya ce ta kama sa don bai yi zaton Ummi za ta zo gidan ba, sai kame kame yake.
Ummi ce ta ce, "Kaga abin ya wuce, ka tafi matarka na jiran ka, kar ta fara neman ka." Kin fita ya zauna yana amsa waya. Salma kuwa sama ta haura ta bar su nan don ta san sai Ummi ta ƙara ci masa mutunci. Ai kuwa tas ta masa, ta ce ya ba da kuɗin lefen auren da zai yi da na faɗar kishiya. Ya ce, "Ummi, kashin kuɗin ya yi yawa fa, a siyar da kayan ta riƙe kuɗin." Ummi ta ce, "Kan uba, yanzu ka san kashe kuɗi ya yi yawa? Ai ko wallahi bari ka je, tunda har Allah ya baka dukiyar nan ba za ka taɓa iya cinye ko da rabinta ba, sai ka ba da kuɗin nan, ka ji na rantse. Yanzu nake so ka tura min su, sannan cikin sabbin motocinka da aka kai gida na ɗaukan mata guda biyu, don wacce take hawa yanzu ai ba kai ka siyan mata ba." Ya ce, "Ummi, zan tura kuɗin yanzu, amma ban da motoci na, ki dai zaɓar mata ta cikin gidan nan." Ummi ta ce, "Wallahi na gama magana, ka ji na rantse. Yo ba ka ce ba ka ci ba, ai kaɗan ka gani."
Kuma gidan da kuka taso ya zama nata. Shiru yayi, ta ce, "Tura min kuɗin, tafiya zan yi." Haka ya tura mata 10 miliyan ya fita. Ta raka su da harara. Salma ta fito, Ummi ta ya ƙara mata faɗa sosai da jan kunne kar ta yadda ta raina mijinta, ta yi masa biyayya. Ta ce Sajjad ya zo ya maida ta gida dan a motar Salma suka yi yawo. Har mota ta raka Ummi ta dawo, sai zagaye part ɗin take, ya ƙara kyau, har wurin hutawa gare ta. Sai ta fita waje, idan kuma tana son fita akwai hanya ta cikin part ɗinta. Kicin ta shiga ta dafa abin da za ta ci, ta yi wanka, ta yi sallah, ta zauna a falon tana cin abinci. Farida kuwa sai shaye-shayen magungunan da boka ya bata take saboda Sajjad ya shigo hannu yanda ya kamata. Tana nan kwance a bedroom Hajiya Falmata ta kira ta, bugu ɗaya ta ɗaga, wata uwa ashar ta ƙunduma wa Farida. Kanni ta ce, "Don ubanki haka muka yi da ke tunda aka kai ki gida? So nawa kika kira ni? Kin fara aikin da na saka ki ko yaya?" Farida kuwa cike da takaici ta ce, "Ban fara ba don bana tunanin zan iya aikata abin da kika saka ni don ina son mijina. Ki dai sauya shiri, wannan aikin ba zai yi ba." Falmata ta ce, "Ke har kin isa? To wallahi ki fara ƙirga kwanakin dawowanki dan Farida sai Sajjad ya sake ki har saki uku matsawar baki aikata abin da na saka ki ba." Farida ta ce, "Wai bala'i, wallahi mutuwar aure na a hannuna take. Abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan. Ni ba zan yi ciki yanzu ba sai na gama hutawa ko nan da shekara ɗaya, saboda haka ki jira kawai, yanzu ban da wannan lokacin, saboda yanzu haka gobe za a ɗaura mai aure da wata, kuma ita ma hanyar da muka bi Sajjad ya aure ni ita ma nan ta bi. Kin ga kuwa dole sai na kawar da ita ko za mu fara aiki." Falmata ta ce, "Shine ba za ki min bayani ba? Za ta ci ubanta. Wata mai zuwa zan je can Kogi State, zan yi abin da ya kamata dan na gama da matsalar Laure." Farida ta ce, "Ai saboda na san kina cikin taki matsalar shi yasa ban kira ki ba, amma yanzu shi kenan sai na ji ki." Suka yi sallama. Farida ta sauke ajiyar zuciya dan ta san masifar uwarta, babu abin da ba za ta iya aikata ba in dai akan kishi ne. Falmata akwai son abin duniya, akan kuɗi ta yi damba da kawunta lokacin tana suyawar a ƙofar gidansu. Babu abin da ta tsana sama da talauci, burinta kawai ta yi kuɗi ko ta auri miji mai kuɗi ta fantama ta yi yadda take so. Iyayenta na kuka da wannan halin nata, ba ta ganin girman kowa. In dai kana son zaman lafiya da Falmata to kar ka taɓa sana'arta, babu kuɗi yanzu za ta yaga maka rigar mutunci. A haka ta haɗu da Alhaji Umar, mahaifin Farida kenan. Yana da mata guda ɗaya. Ran da ya ƙyalla idonsa akan Falmata ya ji babu wacce yake so sama da ita, dan ba laifi tana da sura mai jan hankalin maza. Tana fita suya wara, samari za su cika gurin da magidanta ana hira. Falmata kuwa tana ganin Alhaji Umar da mota shikenan ta ji ya mata. Babu ɓata lokaci manya suka shiga cikin zancen, aka yi komi. Cikin wata 2 aka yi bikinta da Alhaji Umar. Dan suna haɗuwa ta daina siyar da awara, ko sati ɗaya bata yi a gidansa ba ta soma tayar da rigimar da ta fahimci yana son matarsa da 'ya'yansa, nan ta sauya taku. Laure ƙawarta ce tun ta yarinta, ai kuwa suka bazama shiga neman malamai da bokaye har ta ciwo kan Alhaji Umar ya daina kula matar Sumayya. Duk abin da Falmata ta faɗi shi ake, ya zama mata raƙumi da akala. Watansu 6 da aure ta soma laulayi, tana zuba iskanci kala-kala a gidan Alhaji Umar. Yana son ƴa mace saboda ya saka mata sunan mahaifiyarsa. Hajiya Sumayya yaranta maza ne, Falmata kuwa fatanta ta haifi ɗa namiji saboda ta samu kaso mai tsoka idan Alhaji ya mutu. Ana haka cikinta ya shiga watan haihuwa. Ta sha baƙar wahala gurin haihuwar Farida. Ƙarshe CS aka yi mata tare da cire mata mahaifa saboda ta samu matsala. Idan aka bar ta sake ɗaukan ciki za ta iya mutuwa. Ko alamar farin ciki ba ta yi da haihuwar Farida ba, ba haka ta so ba. Haka aka yi suna ba yabo ba fallasa. Duk burin da ta ci na yin suna amma ba ta yi ba, kowa ya ɗauka saboda alhinin abin da ya same ta ne. Ko kulawa kirki ba ta baiwa Farida, Alhaji Umar ke kulawa da ita saboda sunan mahaifiyarsa da ya saka mata. Bata mai da hankali kan Farida ba sai da ta ga ya mallaka mata sabon kamfanin ta fara rawar ƙafa. Ta ci gaba da tsula tsiyarta a gidan. Shekarar Farida 5 da haihuwa Alhaji Umar ya kwanta rashin lafiya mai tsanani. An yi magani har ƙasar waje an fitar da shi. Shekara ɗaya suna kashe kuɗi amma babu wani ci gaba da aka samu. Dawowa gida Falmata ta kuma yi, ta kwashe dukiyarsa yadda take so don bata samu damar mallakan ƙaddarorinsa ba. Komi yana hannun yaransa. Ganin ta daina samun komi ta saka shi gaba sai ya sake ta, babu yanda ya iya, dole suka rabu kuma ta tafi da Farida ta ƙi barinta a gidan. Bayan fitowarta ne ta soma yawon bariki tana kasuwanci. Abuja ta haɗu da Alhaji Hamid. Ganin da ta yi masa ta ji babu wanda take so sama da shi saboda ta yi bincike sosai a kansa, ta ji dukiyar da ya tara, hankalinta ya tashi. Nan ta bazama neman malamai amma bata yi nasara ba, sai da suka je Kogi gurin wani matsafin boka sannan aka dace aka yi aurenta da Alhaji Hamid. Ta dawo garin Sokoto da zama dan 'yar Kaduna ce. Tunda ta zo.
Bata nuna halinta ba, sai dai shigewa Hajiya Ummi da take lokacin Sajjad yana ƙasar London gurin karatu. Wannan shine takaitaccen tarihin Falmata. Mu dawo labari. Washe gari ranar Asabar ƙarfe 11 na rana aka ɗaura auren Sajjad da Nihal. Ƙarfe 6 na yamma suka tafi wurin dinner, ƙarfe 9 suka da aka fara shirin kawo amarya. Ummi kuwa ta ce kar a kawo mata ita, su wuce kawai, sai cewa yayi Ummi na wurin ganin Doctor Dubai. Dole suka wuce da Nihal. Gidan su Shukura babbar ƙawar amarya suka shiga, sai guda suke aka wuce da ita part ɗinta bayan 'yan kai amarya sun wuce. Sajjad ya shiga daga shi sai abokinsa Abba, dan Ahmad cewa ba zai zo ba, addu'a ya musu ya wuce. Sajjad ya raka sa daga nan ya shiga part ɗin Farida dan tana ransa zaune ya tarar da ita tana chat, ko kallon sa bata yi ba. Ya zo ya zauna tare da janyo ta jikinsa yana shafa bayanta ya ce, "Baby, wai laifin me ne ake kula ni?" Kuka ta saka mai, ya shiga rarrashinta tana zuba mai iskanci. Nihal kuwa ganin kusan awa ɗaya bai dawo ba, ta fito tana neman sa, sai bodyguard ɗinsa suka sanar da ita inda yake. Aiko ta afka ciki, suna baje kan kujera yana faman sarrafa na shanun Farida. Ita kuma sai kukan daɗi take yi saboda ta kusan kawowa. Shigowar Nihal ya hana Sajjad abin da yake, dan gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi ganin yadda ruwa ke zuba daga gidan daɗin Farida. Nihal kuwa suman tsaye ta yi, ta ma kasa magana. Lallai dole ta ƙara shiri, tana can tana jiran shi, shi kuma yana nan ƙwaƙule a gidan matarsa. Wani ihun daɗi Farida ta yi tana maƙale sa saboda ruwan sun zo. Sai da Nihal ta ji motsi a gidan daɗin ta, haɗa bakin sa ya guri ɗaya yana kissing ɗinta, sai da ya mai isassa ya sake ta. Ɗagowar da zai yi suka haɗa ido da Nihal da ke tsaye bakin ƙofa ko a jikinsa. Farida kuwa tana sane da ita, tsabar makirci ko alama bata nuna Sajjad akwai mutum ba. Nihal kuwa jan hannunsa ta suka fita. Farida kuwa dariya ta saka, don ko ba komi ta bar mata tarihin da ba za ta manta da wannan ranar ba. Suna shiga bathroom ya shiga ya watsa ruwa yayi alola suka yi sallah. Ta ɗauko plate suka ci kaza da lemu suka kwanta. Sai da ta shafa jikinta da turare kamar jiranta yake ya shiga matsarta, ita ma ta shiga mayar masa, suna romancing ɗin juna. Kafin ya kulle mata kafa ya afka ciki ya soma haƙarta, suna ihu gaba ɗaya sun haukata ɗakin. Ya dinga rizgar Nihal kamar wani mayunwacin zaki, haka yake aiki a kanta tun ƙarfe 1 na dare abu har zuwa 3. Nihal ta soma raina kanta, don yanzu kuwa azaba take karɓa a hannun shi, ba daɗin abin take ji ba. Gaba ɗaya gidan daɗinta ya bushe saboda jaraba, har wani zafi take ji yana fita kamar za ta rabu gida biyu.